Ita dai jami'ar Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce bullo da hukunce-hukunce masu tsauri kamar dokar yi wa masu fyaɗe dandaka da kashewa, musamman ga yara 'yan ƙasa da shekara 14 ta gwamnatin Kaduna, hukunci ne da bai dace ba, duk da yake sun aikata ƙazamin laifi. Michelle Bachelet ta bayyana haka ne lokacin da take tsokaci kan hukuncin kisan da kotu ta yankewa wasu mutane guda biyar da ta samu da laifin yi wa 'yar shekara 15 fyaɗen gungu a ƙasar Bangladesh. Da take buga misali da dokar ƙasar Bangladesh, Bachelet ta kuma koka akan sauran ƙasashe da suka bullo da hukuncin kisa akan masu fyaɗe, har ma ta nuna damuwa kan kiraye-kirayen a riƙa yi wa masu fyaɗe hukuncin rataya a bainar jama'a da dandaka a ƙasar Pakistan. Jami'ar ta ce babbar hujjar da masu da'awar hukuncin kisa kan masu fyaɗe ke bayyanawa shine zai hana ci gaba da aikata laifin, sai dai a ce wata babu shaida a zahiri cewa hukuncin kisa ya fi tasiri akan sauran hukunce-hukunce. Amma kwamishiniyar shari'a ta jihar Kaduna, Hajiya Aisha Dikko, ta ce lamarin fyaɗe a jihar ya zame wa al'umma wata ja'iba da ke buƙatar hukunci mai tsauri kamar dandaka.
Kowane ƙasa kuma da kowane al'umma akwai irin abubuwan da yake damun su, yake damun mutanen al'umma, kuma kowa yana ƙoƙari ya ga yadda zai kawo sauƙin wannan al'amari. So za a yi doka yadda za a gani za a kawo sauƙin wannan al'amarin. Mu kuma da yadda wannan abin ya yaɗu a cikin al'ummar mu, mun ga wannan hanyar ce muka gani za mu iya bi, wannan dokar ce za mu iya sa don mu kawo sauƙin wannan abu, kamar yadda su a Bangladesh din suka yi da waɗansu ƙasashen duniya.
Ita dai Michelle Bachelet na cewa tabbacin za a hukunta wanda ya fyaɗe ya fi tasiri wajen hana ci gaba da aikata laifin akan tsananta hukunci.
Haka ɗin ne, amma dai mu kuma muna ganin tsananta hukuncin kuma mu ma zai iya kawo sauƙin shi ma. Dama ai shi wannan crime ɗin fyaɗe ko ina a duniya yana da wahalar hukuntawa because of yanda crime ɗin yake.
Saboda yadda laifin yake.
Yadda laifin yake. Ba abin da mutane da aka yi masu yana da wahalar mutane su zo su faɗi, da yanda mutane za su ji tsoro, yanda za a kalle su in sun faɗi da irin wannan abu. Amma dai yanda abin ya zama mana kamar annoba a cikin al'ummar mu, shi yasa muka ga in muka ɗauki wannan matakin zai kai mu ga samun sauƙi akan wannan al'amarin.
Wajen zartar da hukuncin bayan an yanke hukuncin zai iya zama wani jidali, ma'ana wanda zai aiwatar da hukuncin fiɗewar.
Kami zai hana? Ba akwai likitoci, muna da asibitocin gwamnati ba, da likitocin wanda gwamnati ke biya musu albashi. In gwamnati ta ce da kotu kuma ta ce su yi, in kotu ta yanka hukunci ta ce su yi, ai dole su bi abin odar da kotu ta ce su yi ko.
Hajiya Aisha Dikko ta kara da cewa irin waɗannan kalamai na Majalisar Ɗinkin Duniya ba za su kawar da hankulan gwamnatin Kaduna daga aiwatar da hukuncin ba, yayin da Michelle Bachelet ke cewa babbar matsalar a ƙasashe da dama ita ce waɗanda ake cin zarafinsu ba sa iya samun damar zuwa gaban shari'a saboda abubuwa kamar tsangwama da fargabar rabuwar gayya da kallon rainin da ake yi wa jinsi, kuma hukuncin kisa ga masu fyaɗe ba zai kawar da waɗannan shingaye ba. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa a Abuja.